أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 2 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 29 ga watan 11 shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan shine majalisi na 191. Za mu tashi kuma a tafsirin aya ta 231. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف، ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه، ولا تتخذوا آيات الله هزوا، واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به، واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa idza tallaqtumun nisaa, idan kuma kuka saki mata, fa balagna ajalahunna, suka kusa cika wa'adinsu na idda, fa amsikuhunna bi ma'rufin, to idan kuna son su sai ku riƙe su ta hanyar da shari'a ta yarda ko ta hanyar da ta dace da shari'a, aw sarrihuhunna bi ma'ruf, ko kuma ku sake su ta hanyar da ta dace da shari'a. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kada ku riƙe su da nufin cutarwa domin ku ƙetare iyaka. Wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsa, duk kuwa wanda ya aikata haka to haƙiƙa ya zalunci kansa. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada kuma ku riki ayoyin Allah abin izgili. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah a gare ku.
Wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikmati, da abin da ya saukar muku na littafi da hikima, ya'idukum bih, yana muku wa'azi da shi. Wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wa'lamu anna Allaha bi kulli shay'in alim, ku sani Allah masanin komai ne. Wannan aya ta zo bayan bayanin da Allah subhanahu wata'ala a baya can yayi a ayar da ta gabata, fa in talaqaha fala junaha alaihima an yataraja'a. Allah ce in ya sake ta, wato mijin na biyun ya sake ta, babu laifi su iya komawa su ci gaba da zama. To wannan wani hukunci ne kuma Ubangiji subhanahu wataala ya adafinsa bayan a baya can yayi maganar saki da kome, at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. A can ma an yi maganar saki, an yi maganar dawo da mace da bayan an sake ta, dawo da ita a ci gaba da riƙe ta, ko kuma a barta ta kare iddata ta je ta yi wani auren. Nan ma sai aka zo da wannan magana, amma kuma an zo da wannan magana a nan domin a ƙara jan hankali da wasiya ga mazaje akan cewa su kyautata wa matansu, sawa'un suna ganin za su ci gaba da zama da su ko kuma za su rabu da su. Wato ana buƙatar mazaje su ci gaba da zama, wato kyautata wa matansu a cikin kowane yanayi, a yanayin za su ci gaba da zama ne ko kuma a yanayin za su rabu. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wa idza tallaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna, idan kuma kuka saki mata sannan suka kusa cika wa'adinsu na idda. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fabalaghna, albulugh a nan ana nufin qarabna inqida al-idda. Akwai ayar da za ta zo gaba, ayar da take bin wannan, dukkaninsu sun zo farkon ayar suka sun zo da ainihin kalmomi iri ɗaya, wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna, nan aka ce fa amsikuhunna bi ma'ruf, ta gaba kuma aka ce wala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Amma kalmar fa balagna ajalahunna a nan ta sha bamban da kalmar fa balagna ajalahunna ayar da za ta zo gaba ta fuskar ma'ana. Anan fa balagna ajalahunna ana nufin sun kusa cika wa'adinsu amma ba su cika ba. Sai aka ce to ku riƙe su idan kuna son zama da su, ku dawo da su, ku ci gaba da riƙe su ta hanyar da ta dace. Waccan kuma ayar da za ta zo gaba, fa balagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, idan suka cika wa'adinsu, nan suka kusa cika wa'adinsu, tunda ba zai yiwu ba in mace ta riga ta gama idda a dawo a ce ka dawo ka riƙe ta. Kana da damar ka dawo da ita ne kafin ta gama iddata, ba bayan ta gama ba. Haka dole fa balagna ajalahunna, malamai kakab suka fahimci abin da ake nufi a nan, ana nufin sun kusa gama ajalinsu, wato wa'adinsu na idda, shine abin da ake nufi da fa balagna ajalahunna a nan. Domin an ce fa amsikuhunna, ku dawo da su, dawowa ba za ta yi ba idan sai sun gama iddar su gaba ɗaya. Amma ayar da take gaba ana maganar hana mace ta auri wanda take, wato ta auri wani. Kaga wannan ana magana ne in sun gama idda za su sake yin aure, to kada ku hana su in sun ce za su koma su auri mazajen da suka sake su na farko. Saboda haka kaga maganar fala ta'dhuluhunna, al'adlu ba zai zo ba, wato hana su aure ba za a kawo maganar ba sai idan sun gama idda. In ba su gama idda, maganar a hana su aure ma bata taso ba, tunda babu maganar sake wani aure. Don haka fa balagna ajalahunna ana nufin qarabna buluga ajalihinna, sun kusa karashe iddarsu. A nan ana nufin saki raji'i, saki na ɗaya wa saki na biyu, ba saki na uku ba. Tallaqtumun nisa ana an nufin at-talaqur raji'i, domin shine ake komi. Saki na uku kam an riga an gama maganar sa, babu komai bayan an yi sa hatta tanki hazaujan ghaira. Haka nan ana maganar saki na ɗaya ne ko saki na biyu. Ubangiji subhanahu wata'ala yayi maganar In suka kusa gama iddarsu, in suka kusa gama iddarsu, don a nuna maka cewa sha'anin auratayya ba a san wato a ce an rusa zamantakewar miji da mata. Wato ana san miji ya yi amfani hatta da wato 'yan kwanakin ƙarshe da suka rage wajen ya dawo da matarsa, saboda rabuwar ba ita ce alkhairin ba. Dawowa su ci gaba da zama tare da mutunta juna da kiyaye haƙoƙin juna, wannan shine alkhairin. Shi yasa shari'a ta sa ido akan sha'anin miji da mata yayin da suka rabu, a bashi tazara, a bashi lokaci, a ce da ita ta yi idda. Mun faɗa a baya cewa iddan nan in aka kula, in ana neman albara'atu, bara'atul rahim ne, ana son a gane ba ta da ciki, jini ɗaya ya isa ya tabbatar da cewa ba ta da ciki. To amma sai aka ce ta yi jini uku ko ta yi tsarki uku. Sauraka maimakon a wata ɗaya ta gama iddata, sai aka ce sai ta yi wata uku, ba don kuma don dai a ba wa miji dama ya tsaya ya yi tunani, wataƙila a cikin wannan tazarar za a iya samun daidaito, za a iya sake lissafi, shi ya sake ko ita ta sake, su dawo su ci gaba da zamantakewarsu. Wannan duk yana nuna maka cewa mutuwar aure a musulunce ba abin da ake so ba ne, sai in ya zan babu yadda za a yi. Amma in akwai yadda za a yi, ko da tana dab da ta gama iddata ne, ta yi wata ɗaya, ta yi wata biyu, ta shigo wata na uku, wataƙila saura bai fi mako ɗaya ko mako biyu ba ta gama idda, to har a wannan lokacin dai shari'a tana ƙara nuna wa shi mijin ya fa duba wannan lamari. Fa amsikuhunna bi ma'ruf, kuna iya ku dawo da su, ku ci gaba da kyautatawa wajen zamantakewa ku. Fa amsikuhunna bi ma'ruf aw sarrihuhunna bi ma'ruf, wato in za ku dawo da su a matsayin matanku na aure, to ku kafa shaidu akan cewa yanzu kun dawo da, wato miji ya kafa shaida akan cewa yanzu ya dawo da matarsa, kuma da shi da ita kowa ya alkawarin cewa zai zauna da ɗan uwansa zama na mutunci, na mutuntawa, zama na kula da haƙƙin juna, irin yadda aka sani a al'adance, a ɗabi'ance miji da mata suna zama. Ba zai shiga haƙƙinta ba, ba za ta shiga haƙƙinsa ba, za ta kiyaye mutuncinta, za ta kiyaye mutuncinsa. Wannan shine ma'anar bi ma'ruf. Fa amsikuhunna bi ma'ruf, ku riƙe su ta hanyar da ta dace da shari'a, wato tun daga wajen dawo da su ku kafa shaida, musamman ma bayan wannan lokaci da ta ɗauka tana idda. In ya dawo da ita a ƙarshen lokaci, akwai buƙatar ya zan akwai shaida, saboda dan a tabbatar da cewa ya dawo da ita kafin ta fita daga iddata. Sannan kuma ya zan akwai alkawari tsakaninsa da ita mai ƙarfi ta cewa za su yi zaman lafiya, kowa zai kula da haƙƙin da ya dace a shari'ance a bawa kowa. Kada a yi abin da ya saba wa umarnin wato shari'ar Allah, kada kuma a yi abin da shari'ar Allah ta hana. Aw sarrihuhunna bi ma'ruf, ko kuma ku sake su ta hanyar da ta dace, wato ku sake su ta hanyar da take akwai mutunci a ciki. Sarrihuhunna anan ana nufin ku ƙyale su su gama iddarsu, tunda daman sakakkiya ce, saboda ka ko dai ya dawo ya riƙe ta ko kuma ya ƙyale ta har ta gama iddata, sannan ya rabu da ita, su yi rabuwa, rabuwa ta mutunci. In akwai sauran burbushin sadakinta bai biya ta ba, ya ɗauko ya bata. In akwai basussuka tsakaninsu da take bin shi, ya ce to ga kuɗinki da kike bi na bashi. In akwai Allah ya hore masa wani abu, ya bata mutu'a, wato ya bata abin da za ta ɗan rage ƙaiƙayin wato ciwon rabuwa. Wannan shine bi ma'ruf ɗin, ya zamana akwai kyautatawa a ciki. Kada a rabu baram-baram da nuna ɗan yatsa da baƙaƙen maganganu, ko kuma a rabu da wani abu na cutarwa, ita ta yi ƙoƙarin kafin ta kwashe kayanta ta cutar da shi, ko shi ya yi ƙoƙarin kafin ta tafi ya cutar da ita, ba tare kuma da wato kwakwazo ba. Kada kowane ɗaya daga cikinsu ya tafi yana faɗar miyagun kalmomi, miyagun maganganu akan ɗan uwansa. Kada shi ya ce zai Bi ya baza sirrinta, ai matan nan da kuka ga mun rabu, ai dole ma mu rabu, ai ku ne ba ku san haƙurin da nake ciki ba, kaza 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 kaza. Yayi ta faɗar miyagun halayenta da ya sani, wataƙila ma in aka samu mai ɗan ƙarin gishiri ne, ya yi ta ƙare-ƙaren gishirinsa saboda dai ya wanke nashi dattin. Wataƙila ma idan aka samu mara tsoron Allah, ba a kanta kaɗai ba, har danginta, ai wannan da ka gani ubanta kaza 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 kaza, ko uwarta kaza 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 kaza, ko ya yi mata taban da za ta kasa auruwa, ya ta wasu maganganu duk inda ya zauna, har ya zanto labarinta ya bazu ko ina mara kyau. Duk wanda zai fito neman aurenta a ce kai ba ku san me ta yi wa wancan mijin ba, kun ji kun ji kun ji, ai shi da bakinsa yake faɗa mana. Saboda kaga ya cutar da ita. To wannan duk ba rabuwa ba ce bi ma'ruf. Ce au sarrihuhunna bi ma'ruf, ko ku rabu da su su ƙara idda su ta hanyar da ta dace, ba tare da cutarwa ba, kar su cutar da ku kuma kar ku cutar da su. To wannan yana nuna maka girman shari'a ta musulunci. Babu wani tsari da ya gindaya wa ma'aurata irin waɗannan dokoki, ta yadda kowa zai kula da haƙƙin kowa. Irin ka duba ka ga yadda musulunci ya tsare haƙƙin matar aure, sawa'un tana tare da mijin ko bayan masu rabu, taliqatun aw baqiya, tana tare da mijin aka ce ya riƙe ta, fa amsikuhunna bi ma'ruf. Sun rabu ma aka sake ba shi dokar fa amsikuhunna bi aw sarrihuhunna bi ma'ruf, ko ku sake su rabu da su amma ta hanyar da ta dace, ya zamana bi ihsan kamar yadda ya gabata a baya. Fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. To addinin da yake ɗauke da irin wannan gwalagwalan koyarwar da kula da haƙƙin ma'aurata, musamman mace, har wani ƙazami ya zo yana faɗa wa mutane cewa zai kawo musu wani haƙoƙin mace daga waje, in dai ba daga Alƙur'ani zai karanto haƙoƙin nan ba, ai da shirme ne. Ba na jin akwai wata al'umma da addinin ta ya karantar da ita haƙƙin mace al'ummar musulmi. Ka ɗauko kujera ka zauna ka karanta musu ayoyin Allah, ka fassara musu waɗannan haƙoƙi. Amma ɗauko maganganun turawa da ƙungiyoyin haƙƙin mata waye waye, su za su zo su yi bayanin, ka ga mace ƙazama ba ta san abin da take ba, ita ta za ta yi maganar haƙƙin mata, ta gama gantali gantalalliya. To a gaya mana a wani kundin tsarin wata ƙungiya za ta karanto irin wannan. Miji ya yi faɗa da matarsa hatta kai ya sake ta, amma shari'a tana jan kunnensa su rabu lafiya, ya kyautata mata, ya kyautata mata. To inda gaske ne a zo a karanta mutane Alƙur'ani mana. Akwai musulmin da zai ja da wannan? Amma zai ɗauko maganganun wasu ƙattun banza a zo ana kana kana kana. Abinda kullum ake cewa shine a raya wa mutane karantarwar addininsu, a raya musu karantarwa addininsu, a ɗauki malamai a ba su damammaki su ta karanta mutane addini. Amma ba a je a yi dakon wasu miyagun aƙidu ba, a zuwa ce da su ne wai za a gyara al'umma. Su kuma waɗannan da ake ɗauko mu aƙidunsu, in ka je babu inda mace take ba komai ba ake wulaƙanta ta irin a wajensu. Tsumma ya fi ta daraja, tsumma ya fi ta daraja. Domin akwai inda wanda zai ɗauke shi ya kai shi wani guri ya aje shi. To haka musulunci yake da girma, haka shari'a su take da girma. Wato ana son ko za a rabu, abin da yake al-ma'ruf, abin da ya dace, abin da yake aljamil, kyakkyawan abu, abin da yake alhusna, kyawawan ɗabi'u, ana so gaba ɗaya su cika kowane saƙo na zamantakewar aure, su cika kowane saƙo na zamantakewar aure. Ya zamana akwai kyautatawa, akwai ma'arufi, akwai ihsani. Ba su ne Allah yake ta maimaitawa ba? Ana son su zama rayuwar aure gaba ɗaya cike take da waɗannan al'amura, cike take da waɗannan ɗabi'u, sawa'un ana tare ko ma an rabu, ana tare Waɗannan abubuwan ake so a ga sun cika zamantakewar aure. An rabu ma ana son a rabu a kansu. To ka gaya mun menene, wani abu ne zai iya sa wa zukata su kula da wannan koyarwar da irin waɗannan kyawawan ɗabi'u su ɗabbaƙa su in ba imani da Allah da ranar lahira ba? Imani da Allah da ranar lahira su kaɗai ne za su sa mutum ya kula da wannan koyarwar. Amma dan wani zara ido, dan wani barazana, duk ba zai sa ba. Dan ka ce za ka kakkama mazaje ka ɗaɗɗaure su, wannan duk ba zai sa mutane su ka raya wa mutane alma'anil imaniya a zukatansu, imani da Allah, imani da shari'arsa, imani da ranar lahira. Wannan shi zai sa su kiyaye irin waɗannan abubuwa. Ka gaya musu dokar Allah ce ta ce kaza, ta ce kaza, ta ce kaza. Allah da suka yi imani da shi, littafin da aka saukar musu suka yi imani da shi, manzan da aka aiko musu suka yi imani da shi. Ka ga cewa abubuwa ba za su canza ba. Amma duk wani abin da za ka zo da shi na zara ido, na barazana, na jan ido, wannan ba zai sa mutane su canza ba. Mun sha wannan bayanin lokacin da muka yi maganar haramta giya. Mun yi wannan bayanin da imanin da yake cikin zukatan sahabbai waɗanda suka tashi suka rayu a cikin giya, safe da rana da daddare, yana halin zaman gida ko yana tafiya, a cikin giya yake. Amma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka samu wani gagarumin canji da ayoyi kaɗan a cikin Alƙur'ani. Allah ya ta kiran su da sunan muminai, ku muminai, ya ku ayyuhal ladzina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab. Ta kiran su da sunan muminai, wannan shi zai sa su canza. Saboda haka muke cewa duk sanda aka samu al'umma ta lalace, to ba kawai dokoki ne za su gyara ta ba. Na'am, ana buƙatar doka domin akwai masu taurin kai da ba za su ji doka ba, za su bi wannan abin da ba sai an haɗa musu da abin nan. Amma a raya alma'anil imaniya a zuciya a ga canji. Da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya canza al'ummar Laraba da take rayuwa kamar dabbobi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. A miƙiyasin ɗan adam shekara 23 ka iya canza al'umma irin wannan, ba a taɓa samun wani a tarihin ɗan adam ba. Annabi bai taɓa gina kurkuku ba. Ko ya gina kurkuku? Annabi bai da 'yan sanda, bai da 'yan sanda. Amma ta meye ya samu mutane suka ji cewa kowa ya kiyaye haƙƙin ɗan uwansa? Imani. Saboda haka ashe waɗannan ma'anar imaniya ɗin shi za ka raya a cikin zukata, ka haɗa su da Allah, ka haɗa su da ranar lahira, ka nuna musu girman musulunci. To wannan shi zai sa ka ga mutane sun dawo, sun faɗaku, sun bi hanyar Allah. Allah ya ci gaba da cewa wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kada ku riƙe su da nufin cutarwa domin ku ƙetare iyaka. Ma'ana kada ku bari matan ku sai sun kusa gama idda sai ku dawo da su, ba dan komai ba sai dan ku cutar da su. Kada su auri wasu, kada su gama idda su je su yi wani auren, ko kuma dan iddar su ta yi tsawo, maimakon su yi gama idda a wata 3 a ja su har zuwa wajen wata 9. Ya sake ta, ta kusa gama idda, saura ba su fi 'yan kwanaki ba, sai kuma dawo da ita. Da ya dawo da ita sai kuma ya sake ta, ta fara idda daga farko. Sai ta kusan wata 3 saura 'yan kaɗan sai kuma dawo da ita. Kaga wannan diraran ne, ya dawo da ita ne domin ya cutar da ita da nufin cutarwa, ko ya dawo da ita domin ya takura mata, ya matsa mata har sai ta ji dole in tana son ta fanshi kanta ta biya wani abu, ta yi hul'i. Ya sake dawo da ita, ya nuna mata in tana son ya rabu da ita gaba ɗaya ta biya wani abu. To wannan duka ƙetare umarnin Allah ne, ƙetare abin da Ubangiji subhanahu wataala ya umarni da shi ne, fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ma'ruf. An ƙetare wannan dokar shine ce sai ta'tadu, dan ku ƙetare wannan umarni da Allah subhanahu wataala ya muku, ko ku ƙetare abin da yake halal zuwa ga abin da aka haramta muku. A mazaje a jahiliya sun kasance sukan saki matansu har sai sun kusa gama idda, sai sun kusa gama sai ya dawo da ita don ya kuma sakinta ta dawo sabuwa a iddata, ta sake sabon lale a lissafin iddata, sannan ya sake dawo da ita, sai ta kusa gama ya sake sakinta.
Saboda haka yi ta ɗaukar lokacinta ba tare da wani miji ba, ba tare da ta gama idda ta samu aure ba. To Allah subhanahu wataala ya hana wannan, ya yi musu takunkumi ta fuskoki guda biyu, ta fuskokin rage adadin saki da da yake barkatai, mutum zai saki matarsa sau ba iyaka. Aka zo aka takura wannan, aka ce at-talaqu marratan. Sannan kuma aka takura har ila yau wajen dawo da ita ɗin kansa. In zai dawo da ita ɗin, aka ce to in zai dawo da ita, dole ya dawo da ita ta hanyar da ta dace da kula da haƙoƙinta. Shine wa amsikuhunna bi ma'ruf wa imsakun bi ma'ruf. Saboda nan ma aka takura, ma'ana idan ya zanto zai dawo da ita ne da niyyar ya cutar da ita, ba a yarje masa haka ba. Shari'a bata bashi wannan dama ba, kuma bai isa ya dawo da ita da wannan manufa ba. To wannan shine abinda malamai suka yi ijma'i akan cewa wannan shine ma'anar ayar la tumsikuhunna diraran lita'tadu, ku rinka riƙe su domin ku cutar da su, ku dawo da su a matsayin matan ku sun kusa gama idda domin ku cutar da su ba don kuna son su ba. Imam Malik, wannan ma'ana Ibnu Abbas yayi nassi akan ta, haka nan Masruq da Urwa ibn Zubair da Mujahid da Zuhri da Qatada da malamai da dama, cewa ayat tana ishara zuwa ga abinda ya gabata na at-talaqu marratan, cewa ana jan, wato ana hana waɗanda suke dawo da matansu bayan sun sake su domin su sa idda su ta yi tsawo, su hana su auren wanda suke so su aura. Imam Malik ya fitar da ruwaya daga Thawr ibn Zaid ad-Dili, yake cewa mutum annar rajul kana yutalliqu imra'atahu thumma yuraji'uha, tun zai saki matarsa sannan ya dawo da ita, wala hajata lahu biha, ba dai yana buƙatar zama da ita ba, wala yuridu imsakaha, kuma so yake riƙe ta ba, su gaba da zama a matarsa. Yana yin haka kai ma yutawwilu bidhalika alaiha al'idda, dan ya tsawaita mata iddata, maimakon ta gama idda a wata 3 ta je wajen wata 9. Fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya, wala tumsikuhunna diraran lita'tadu wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsa. Kada ku riƙe su, wato kada ku riƙe su da niyyar cutarwa, lita'tadu, domin ku ƙetare iyaka. Wanda kuma ya aikata haka faqad zalama nafsahu, to haƙiƙa ya zalunci kansa. A wannan ayar tana nuna idan miji ya saki matarsa bayan ya dawo da ita, wato bayan ya dawo da ita ya sake sakinta, to za ta sake sabuwar idda ne, wato za ta sake idda daga farko, abinda ayar take nunawa. Wato ba iddar da ta fara za ta ƙare ba, za ta ƙarasa ba. Wato a ce ta yi wata 2 da iddar tana cikin wata na 3 sai ya dawo da ita. To da ya dawo da ita kuma sai ya sake ta, ba ma tare da ya kusance ta ba, sai ya sake ta. To za a ce ai tun da dai bai ma kusance ta ba, kawai ta ƙarasa iddarta. Ayat tana nuna ba zai yiwu ba, tunda a ciki ana nuna cewa dawo da ita din akwai cutar da ita. Idan ya zan in ya dawo da ita ya sake ta, za ta dora ne akan abin da ya gabata. Ai kaga ba magana cutarwa. Ashe tunda aka ce in ya dawo da ita zai ya kuma sakinta zai cutar da ita a nan, ya nuna kenan zai tsawaita mata idda. Wannan shine hujjar da yasa, wato dalilin da yasa malamai suka yi hujja da wannan ayar akan cewa mace za ta sake sabuwar idda ne, sawa'un ya tara da ita ko bai tara da ita ba. In ya tara da ita dama wannan al'amru fihi wadih, abin a fili yake. Amma in bai tara da ita ba, nan ne za a iya samun saɓani, ce to ai daman iddar din dai a gane ba ta da ciki ne, to kuma tun da ya da ita bai kusance ta ba ya kuma sakinta, ai ya kamata kawai a ce ta karasa idda. Kama malamai mafi yawancin su abinda suke cewa shine za ta sake dawowa sabuwar idda. Wannan shi yasa aka ce kai ya dawo da ita in ya san ba riƙe ta zai ba, domin in har da ba za ta dora ne akan abin nan, kaga babu maganar cutarwa, sai ya dawo da ita din, ce na da ke gobe, ce ya sake ta, ta ci gaba ta dora akan inda ta tsaya, kaga maganar cutar da ita bata taso ba. To wannan ita ce magana mafi rinjaye cikin maganganu biyu na malamai, ita ce kaulin Abu Hanifa da Shafi'i a cikin kaulinsa na ƙarshe, Da kuma shine kaulin Malikiya, shine kuma kaulin ba'dul Hanabila, wasu daga cikin malaman Hanabila. Amma akwai wanda suke cewa za ta yi gini ne akan iddata ta farko, wanda shine tsohuwar magana ta Imam Shafi'i, ta ce maganar kuma az-Zahiriyya, Dawud ibn Ali az-Zahiri, cewa za ta yi gini ne. Wato wannan suna magana ne idan bai tara da ita ba, da ya dawo da ita sai bai tara da ita, da ƙoƙarin sai cutar da ita, inda har zai kusance ta, to ai kaga ba magana cutarwa. To shi daman ba buƙatar ta yasa ya dawo da ita ba, kawai ya dawo da ita ne don ya karya mata lissafi. To suka ce idan har ya dawo da ita bai kusance ta ba, to sai ta yi gini akan iddata ta farko. Wannan shine kauli na biyu. To amma kauli ne wanda yake ba mai ƙarfi ba. Su hujjar su ita ce ayar da ta zo cikin Suratul Ahzab: ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Cewa Allah ce, ya ku mutane idan kuka aure, ya ku mu'mine idan kuka auri mata sannan kuka sake su kafin ku kusance su, fama lakum alaihinna min iddatu, ba ku da haƙƙin idda akan su, ba ku da wani haƙƙi na idda akan su da za su yi. To suka ce to tunda a nan aka ce in bai kusance ta ba ba maganar idda, to kaga bai kamata a ce a da ita daga farko ba. To amma wannan magana ce za'ifiya, magana ce mai rauni, domin da a ce mace ba za ta yi wata sabuwar idda ba, to da sai a nan ma Allah ya yi bayaninsa, kamar yadda ya yi bayanin waccan ghairul madkhul biha, matar da aka aure ta bata tare ba aka sake ta, ai kaga Allah ya yi bayanin cewa ba za ta yi ba. To da ita ma wannan haka hukuncin ta yake, to shi ma da an yi bayanin sa kamar yadda aka yi bayanin. Kuma da haka abin yake, to da bai zan akwai wani idrar ba, da zai zan babu wata cutar wadda ake ƙoƙarin kauce mata. Haka nan da Allah subhanahu wataala ya ce fa amsikuhunna bi ma'ruf, ku riƙe su ta hanyar da ta dace, wato tare da kyautatawa da biya musu haƙƙinsu da kula da haƙƙoƙinsu. Malamai sun yi hujja da wannan ayar akan cewa duk wanda ya zanto ba zai iya ciyar da matarsa ba, to ba zai iya ciyar da ita ba, zai iya shayar da ita ba, zai iya mata sutura ba, to wajibi ne akan sai ya sake ta. Wajibi ne akan sai sake ta. Idan ma ya ce shi ba zai saki ba, to alƙali ko shugaba na iya tilasta shi ya saki ko ya sake ko ya sakan masa ita. Wannan shine abin da sahabbai da dama suka yi hukunci da shi, kamar Sayyidina Umar, kamar Sayyidina Ali, kamar Abu Huraira. Daga cikin tabi'ai irin Sa'id ibn Musayyib, Sa'id ibn Musayyib yana cewa hadhihi hiya sunna, wanda ita ce sunna. Kuma shine kaulin jumhur ahli ilm, da dama daga cikin malamai magana su kenan, kamar Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, Ishaq ibn Rahuya, Abu Thawr, Abu Ubaid, Ibn al-Qattan, Ibn Mahdi, da yawa daga cikin malamai abin da suke faɗa kenan. Mutumin da ya kasa ciyar da matarsa, ya kasa shayar da ita, ya kasa tufatar da ita, duk ba zai iya yi mata komai ba, to wannan wajibi ne a kansa, ko ya ƙi ko ya so ya sake ta. In ya ƙiya, to a sakar masa da ita. Wato alƙali na iya sakinta ko da baya so. To idan ita ta ce ni fa ina son mijina a haka, ku ban min kayana a haka, to in ta yarda za ta yi haƙuri akan ba ta buƙatar saki, to shikenan tana da damar ta yi haka. Dama ai ita ake so a ceto daga wannan ƙangin, ce wala tumsikuhunna diraran, ita ake so a ƙwato ta daga abin da tarwa gare ta. To amma wasu daga cikin malaman Kufa, Abu Hanifa da Kufiyun irin su Sufyan Thauri, su suna ganin wajibi ne ta yi haƙuri, kuma wajibi ne shugaba ko alƙali ya ɗaga masa ƙafa, ya ce ya je ya ƙoƙarin yadda zai samo mata abinci. Suka ce ai Allah cewa wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara, wanda yake cikin ɗan matsatsi a ɗan ɗaga masa ƙafa har Allah ya hore masa. Suka ce to ya kamata shi ma a bashi wannan. To dangane da talaucin miji tare da matarsa, kashi-kashi ne, ba kashi ɗaya ba ne. Akwai wanda wato talaucinsa wato ya kai inna naha, wato kamas yake, ba.
Saboda haka matan nan ba ta samun abin da za ta ci ta danna yunwata, ba ta samun sutura da za ta rufe tsiraicinta, kwana take da yunwa, ta tashi da yunwa, kuma tana tafiya tsirara-tsirara saboda tsananin talauci ya kasa ba ta abincin da zai taushe mata, zai danne mata yunwa. To wannan tilas ya sake ta, tilas ya sake ta, kuma ita ma haramun ne ta ci gaba da zama haka. Saboda me? Saboda zamanta a haka kamar jefa kanta ne cikin halaka. Dan ɗan adam ba zai rayu ba ci ba sha. Allah ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Don haka ba za ta ce ni ku banni haka nan ba na haƙura, a'a. In dai har ba za ta samu abin da za ta mayar da yunwa cikinta ba saboda talauci, ba ta samu abin da za ta sitirce al'aurarta ba, to baya halatta ta ci gaba da zama irin wannan yanayi. Shi kuma wajibi ya sake ta, domin ba a cewa ta yi haƙuri akan yunwa. Yunwa ana mata haƙuri? A ce kana mutum yana kwana da yunwa a ce ka ci gaba da haƙuri, ba zai ko ba shi ya ci ko ba shi ya je ya nema, amma maganar haƙuri ba za ta yi ba. Haka nan ba halatta mace ta riƙa tafiya tsirara, a ce ta yi haƙuri ta riƙa tafiya tsirara, ba ta da wannan hurumin. Saboda haka mace na iya neman saki idan mijinta yana barinta da yunwa, ba ta samun abin da za ta ci. A zo cikin Sahihul Bukhari hadisin Abu Huraira ce al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla wabda biman ta'ul. Taqulu al-mar'a imma an tut'imani wa imma an tutalliqani, wa yaqulu al-abdu at'imni wasta'milni, wa yaqulu al-ibn at'imni ila man takiluni. Mace ta ce imma an tut'imani, ko dai ka ciyar da ni, wa imma an tutalliqani, ko ka sake ni. Bawa ya ce ka bani abinci in ci in yi maka aiki, in ba ban ci abinci ba ya zan iya maka aiki? Ɗa ya ce ka ciyar da ni, gurin wa za ka bani? Saka kowanne yana da nauyi, wato yana da haƙƙi a kansa. To jumhur suka ce wannan nassi ne fi mahallin nisa, imma an tut'imani wa imma an tutalliqani, ka ciyar da ni ko ka sake ni. Amma idan lokacin da ake cikin yunwa ne, akwai amul maja'a, akan yi yunwa ta dogari, ba wai wani gida ba ne ko wani saboda talaucinsa ake kwana da yunwa a gidansa, wani bala'i ne ya sauka duk kowa a cikin yunwa ke kwana. To wannan wajibi ta yi haƙuri, a nan wajibi ta yi haƙuri. To in ba ta yi haƙuri ba ina za ta? In koma gidansu ma ta yi haka ɗin ne, kaga ba magana ba ce ta nemi saki. Wannan shine kaso na farko. Sai wanda shi kuma talaucinsa yana ɗan dama-dama, talauci ne mai ɗan sauƙi-sauƙi, yana iya samar mata abin da za ta ci ta kawar da yunwarta, amma ba zai ishe ta ba. Ma'ana za ta kawar da yunwa, raɗaɗin yunwa, amma ko ba za ta ƙoshi ɗanɗan ba, ba za ta kai wannan abin nan ba. Haka nan zai iya samar mata da abin da yake na sutura ne, amma shi ma dunal kifaya. Wataƙila 'yan zaninnuka ne guda biyu za ta yi ta ɗaurawa su koɗe su koɗe su koɗe, amma dai za su rufe al'aurarta. Akwai talaucin amma ana samu kawai dai ba zai kai ta yadda zai gamsar ba ne. To wannan mustahabbi ne gare ta ta yi haƙuri. An gane? An fahimci me ake nufi da mustahabbi? Ma'ana ana son, ana roƙonta in ta yi haka kuma za ta samu lada, amma ba wajibi ba. In ta ce ba za ta zauna da irin wannan talaucin ba, to tana da haƙƙi, za ta iya fita. An fahimci wannan? Amma ana so, mustahabbi ne ta yi haƙuri, tunda bai kai matakin da za ta mutu ko ta shiga ta ko abin nan ba. Ana ci amma ba a ƙoshi, amma dai ba za a yi tunanin ko za a halaka ko za a tagayyara ba, sai dai ba za ta yi ƙiba ta yi ɓulɓul ta yi, ba za ta yi, amma dai za ta zauna lafiyarta. To irin wannan sai a ce da ita ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, abu ne mai kyau, kuma Allah subhanahu wata'ala ai ya yarda a aurar ma da irin waɗannan.
Wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi. Al-fuqara da ake nufi ana sune irin waɗannan da za su iya riƙe matan, sai dai ba za su iya ba su abin da yake zai ishe su ba, amma kuma ba za su kasa riƙe su ba. To Allah ya kwaɗaitar da a ɗaura musu, to kuma kaga ai ba za a ce wajibi ta nemi saki ba, ko a ce wajibi ya sake ta, amma in ta nema ta ce ba za ta zauna ba, to wannan ita tana da damar wannan. Sai kuma kashi na uku shine fakirin da yake zai samu abinci, zai samu abin sha, zai samu wato abin da zai mata sutura, kuma zai ishe ta, amma kafafan, wato irin ba yabo ba fallasa, bai kai matakin da za a kira shi wani mai wadata ba, irin dai abin da muke cewa rufin asiri. Rufin asiri, yana da rufin asiri, za a samu a ci a sha a yi sutura kuma ta isa, amma kuma bai kai wani madaki, wato mataki na wadata ba. To a irin wannan wajibi ne akan ta yi haƙurin zama da shi, wajibi ne a irin wannan ta yi haƙurin zama da shi, kuma shi ma ba wajibi ya sake ta ba ko ta ce ya sake ta. Amma malamai suka ce sai dai idan 'yar masu kuɗi ce, 'yar masu wadata ce je aure, kuma ya zo shi kuma ga shi dai mai rufin asiri, daga ita ba za ta iya zama da wani da irin wannan rufin asiri ba. Ta duba ta ga duk waɗanda suke ƙawayenta ire-irenta, 'yan kilas ɗinta, ta ga irin yadda suke rayuwa, ita ta ga tana rayuwar rufin asiri, ita kuma ba a cikin wannan irin rufin asiri ya ɗauko ta ba. To sun ce idan irin wannan ce, to tana da damar ta ce ya sallame ta, amma ita ma mustahabbi ne ta yi haƙuri, ko da 'yar masu wadatan ce, sai a nuna mata cewa ta yi haƙuri, duk da ba a haramta mata ba ta nemi saki a irin wannan, musamman ma idan ya zanto zamanta tare da shi a haka zai iya jefa ta wata fitinar. Idan zai iya jefa ta wata fitinar, to a nan sai a ce to gara ka sake ta, don irin wannan sai ba a san inda za ta je kuma nema ba, don ba za ta iya haƙuri, ta saba rayuwa da wasu da irin shigar da suke yi da irin motocin da suke shiga, ita ta zo babu mamaki ta riƙa ta sa kanta cikin wani abin kuma da zai zama da matsala. To wannan su ne alhalat da malamai suke ambata dangane da miji idan ya zan yana da talauci. Akwai talaucin da za a iya jure masa, akwai talaucin da shi ne ma yafi yawa. Aka ce irin wannan talauci na sadda-sadda ɗin nan sai an matsa akan wannan, kaga ai za a samu rigingimu da yawa. To idan miji ya kasa ciyar da matarsa, ya kasa ciyar da ita, tana kwana da yunwa, ya kasa mata sutura, tana yawo tsirara-tsirara, aka sa shi ya sake ta, ko kuma alƙali ya saka masa ita, to wannan talaq ne raji'i, ba talaq ne ba'in ba, talaq ne raji'i, ma'ana akwai kome a wannan sakin. Imamu Shafi'i shi ne yake cewa talaq ne ba'in, to amma ba dalili zai sa ya zama ba'in, tunda ba talaq ne bai yi ba, ba wani abu ta biya shi kafin ya sake ta ba kamar khul'i, wanda za a ce irin wannan talaƙin babu kome a cikinsa, ba kuma wani aibi ne lazimi wato wanda yake tare da mijin da ba zai rabu da shi ba. In maganar talauci ne, zai iya samun wadata a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, tana yiwa suna rabuwa kuma Allah ya kawo masa wani fatahi, sai dai ta gan shi cikin wani manya-manyan motoci da gidaje da waye da kamfanoni. Allah yana da ikon wannan. Saboda haka ba aibi ne da zai sa a ce rabuwar su rabuwa ce ta har abada. Saboda haka akwai bayan ya sake ta da wata ɗaya kawai sai ta riƙa ganin labarinsa a jaridu, ya sayi jirgin sama, ya yi waye, waye. Ko ba zai yi ba? To kaga wannan in ta lallaba ta ce ya dawo da ita, yana iya dawo da ita. Ba za ka dawo da ita ba? Allah subhanahu wataala ce wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsa, wanda duk ya riƙe matarsa, ya dawo da matarsa dan ya cutar da ita ba dan yana son ta ba, to wannan Allah ce haƙiƙa ya zalunci kansa. Wato ya zalunci kansa alal haƙiƙa, yana ganin ita ya zalunta, to ba ita kaɗai ya zalunta ba, Ya zalunce ta, amma shi ma fa sani ya zalunci kansa. Duk wanda ya zalunci wani to shi ma ya zalunci kansa, amma ba duk wanda ya zalunci kansa ne ya zalunci wani ba. Mutum na iya zaluntar kansa ba tare da wani ya zalunci iya kansa, amma duk wanda zai zalunci wani to ya zalunci kansa. Saboda me? Saboda alhakin wannan zaluncin da ya yi dole sai ya biyo shi, domin Ubangiji subhanahu wata'ala baya barin irin wannan zalunci, musamman ma wanda za ka yi ma wani, saboda kana ga kafi ƙarfinsa, saboda kana ga ba shi da gata, ka cutar da shi, to Allah baya ƙyale wannan. Inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idha akhadhahu lam yuflithu wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari a cikin sahihain, annabi ya ce Allah na iya ɗagawa azzalimi kafa ya masa talala, amma fa sanda duk ya damƙe shi ba zai iya kubucewa ba. Annabi ya karanta fadar Allah, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima. Haka damkar ubangijinka take randa duk ya damƙi wata alƙarya tana azzalima, inna akhdahu alimun shadid. Damƙarsa mai tsanani ce, mai radadi ce, mai tsanani. Saboda ubangiji yumli yum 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 yuhmilu yumhilu wala yuhmil. Allah na iya saurara musu, dan saurara masa, amma kuma ba zai ƙyale shi ba. Saboda kaga azzalimi kai ya ci cewa yayi zalunci shi kina ci bilis, faqad zalama nafsa, shi ma ya zalunci kansa. Ce az-zulmu zulumatun yawm al-qiyamah, zalunci dufai ne ranar gobe kiyama. Sannan a nan akwai tambihi, akwai jan hankali ga dukkan wani wanda yake niyyar ya yi zalunci, ya tuno girman Allah subhanahu wata'ala, ya tuno mummunar ƙarshe, su'ul aqiba, mummunan ƙarshe ta abin da zai yi, domin ƙarshe abin nan da zai yi na zalunci kansa zai dawo, kuma kamun Ubangiji subhanahu wata'ala ba kaɗan ba ne. Sannan Allah ce wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada ku riki ayoyin Allah da izgili. Wato abinda Allah subhanahu wata'ala ya saukar muku na irin waɗannan hukunce-hukunce manya-manya, kada su zama abin izgilinku, abin wasanku, kuna ɗaukar su da ba da wata kima ba ko ba da wata daraja ba, ko a karanta muku ku ji amma ku yi biris ku ki aiki da su, saboda kuna ganin kamar ba wani abin a zo a gani ba ne. Allah subhanahu wata'ala bai saukar da waɗannan hukunce-hukunce ba don wasa, ba wasa yake yi, bai saukar da waɗannan hukunce-hukunce da waɗannan bayanai, ya saukar su da ya saukar da su ne bil haqq, fa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Da gaskiya Ubangiji ya saukar da waɗannan hukunce-hukuncen, kuma tare da gaskiya yake ya saukar da su ne dan a yi aiki da su, a tafi a kansu. To kada a yi a riƙa masu ɗaukan sakainar kashi, a riƙa wulaƙanta irin waɗannan hukunce-hukunce. Ayatin lahi a nan yana nufin hududullah, waɗannan iyakoki na Allah subhanahu wata'ala da ya yi bayani. Shi yasa a can gaba ce tilka hududullah, iyakokin Allah su ne ayatin lahi ɗin, su ne hukunce-hukuncen Allah, da abinda Allah subhanahu wata'ala ya kawo na bayanin haƙoƙi, yadda aka yi bayanin haƙƙin kowa. Malamai suke cewa wannan yana nuna a cikin harkar aure da saki babu wasa, babu wasa, kawo wani wasa, wargi, izgili, babu shi. Idan mutum ya yi wani abu na saki da irin su ‘yanta bayi, ‘yanta lokacin da ake da bayi ‘yanci, da irin su kome, duk wanda ya yi wani abu sannan daga baya ce da wasa yake, wannan ba za a saurare shi ba. Abin ya yi koda da wasa yake, domin wasa baya shiga nan. Domin a jahiliya sun kasance sai su yi saki ko su ‘yanta bayansu, in an yi musu magana sai su ce a ai wasa muke, da wasa muke, ba da gaske ba ne. To Allah subhanahu wataala ya musu wannan hani, wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada ku riki ayoyin Allah, wato hukunce hukuncen su ɗinnan da izgili. Al-Hasan ya rawaito daga Abu Darda yake cewa Kana ar-rajulu yutalliqu fil jahiliya, lokacin jahiliya sai mutum ya zo ya saki matarsa, sannan sai ya ce inna ma tallaqtu wa ana la'ib, aini ina wasa ne, a wasa ne na sake ta. Ko ya zo ya ce wa sana'in taka, ko ya zo ya samu ne ce na baka auren yata, sai ya karɓa, sai da cika ga wasa nake maka, ce kuntu la'iban, kai da wasa nake. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tallaqa aw harrara aw nakaha aw ankaha faz'ama annahu la'ib fa huwa jidd. Duk mutumin da yayi saki ko ya yanta ko ya aura ko ya aurar, sannan daga baya ce da wasa yake, to fa wannan gaske ne ba wasa ba, ba gangan gaske ne. Malamai da dama sun hikaito ijma'i na malamai, haɗuwar malamai gaba ɗaya akan cewa duk mutumin da zai saki matarsa ya ce izgili yake ko wasa yake ko wargi yake, sakin yayi. Saboda haka wannan wasan da ya yi ba abin da zai ƙara masa sai zunubi. Ya yi wasa da ayoyin Allah, ya samu zunubin wannan wasa da ayoyin Allah da ya, amma kuma abin da ya yi ya yiwu, ya tabbata. Wasansa ba zai yi tasiri wajen tabbatar da abin ba. In saki ne ma ya yi shi ko da wasa, to za a ɗora masa alhakin ya yi wasa da ayar Allah, amma kuma wannan sakin nashi ya yi. Akwai hadisi na Abu Huraira da Abu Dawud da Tirmidhi da malamai da dama sun fitar da shi, kamar Imam Ahmad. Hadisin Abu Huraira yana cewa thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna hazlun, an-nikahu wat-talaqu war-raja. Abubuwa uku gaskensu gaske ne, wasansu ma gaske ne. Su ne aure da saki da kome. Duk wanda ya ce matarsa na dawo da ke, ta dawo. Wani hadisi yana da hanyoyi daban-daban, kowace hanya akwai illa a cikinta, amma kuma bi majmu'i turuqihi, hanyoyinsa daban-daban suka haɗu suna tabbatar da wannan ruwaya. Shi yasa Tirmizi da Khattabi da Ibn Hajar da Sheikh Nasiruddin Albani duk suka hassana shi, sun ce hadisi ne hasan. Wasu ma daga cikin malamai sun sa hashi. Ibn al-Jarud ya kashi a cikin littafin sa al-Muntaqa, wanda ya sharɗanta inganci a cikin littafin. Haka nan al-Hakim a cikin al-Mustadrak ya inganta shi. Akwai ruwayar Abdurrazzaq daga Ibn Jurayj daga Ata, yuqalu, ya ce yuqalu man nakaha la'iban aw tallaqa la'iban faqad jaza. Wanda duk yayi aure cikin wasa ko yayi saki cikin wasa, to wannan ya tabbata. Ibn Abdul Barr da sauran malamai suna cewa babu saɓani tsakanin malamai akan cewa duk wanda yayi aure ko yayi saki a cikin wasa, sakinsa ya tabbata. Sannan Allah ce wadhkuru ni'matallahi alaikum wama anzala alaikum min alkitabi wal hikmati ya'idhukum bih. Ku tuna ni'imar Allah da ya muku da abin da ya saukar na littafi da hikima, yana muku wa'azi da shi. Wannan gaba insha Allah sati mai zuwa za mu ci gaba da tafsirin ta. Abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, da kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.